شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imomin da yake mana waɗanda sun fi ƙarfin a ƙirga, musamman ganin Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana malam lafiya. Allah Ubangiji ya sa koma gida lafiya. Babu shakka wanda ke nesa ya matso kusa domin a saurari nasihar da malam zai mana. Malam ya yi ta yunƙurin zuwa, Allah bai nufa ba, amma Allah subhanahu wa ta'ala yanzu ya ba shi iko. Da fatan Allah ya ba shi ikon gabatar da abin da yake zai amfane mu duniyarmu da lahirarmu. Ba tare da dogon jan lokaci ba, malam sunan shi da yake yawanci duk bako ne gare ku, ni dai ba bako ba ne gare ni insha Allah. Malami na ne da dadewa. Sunan shi Sheikh Jabir Sani Mai Hula. Kuma insha Allah zai mana nasiha bakin abin da ya sawwaka, ba mu ƙayyade masa lokaci ba. Malam, Allah ba da nasara, Allah taimaka.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، فمن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na yi matuƙar farin cikin haɗuwa da waɗannan 'yan uwan nawa a nan a Police Training School yau ranar Talata, ina tsammanin 27 ga watan Muharram da na 27 ga watan Muharram shekara ta 1434 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Babu shakka na ta yunkuri a baya, kuma yan uwa sun yi ta ƙoƙarin in taho, Allah tabaraka wa ta'ala bai bani iko ba sai yanzu. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya kasance ya sa hakan ya kasance shine alkhairi. Wannan aikin da kuke ciki wanda za ku shiga, Allah ya sa ku shiga da kafar dama. Allah ya ba ku ikon taimaka ma addinin musulunci a cikin wannan aikin. Allah ya sa shine sanadiyar tsira gare ku da sauran jama'an musulmi. Allah ya sa ku ne za ku shigo wannan aiki domin ku gyara shi. Za mu yi magana ne game da tauhidi, kamar yadda da 'yan uwa suka je shekaran jiya sun yi min magana cewa in zo in magana game da tauhidi. Kuma babu shakka babu abin da ya kai muhimmancin tauhidi. Tauhidi ya cincinta a yi magana game da shi. Me yasa tauhidi ya cincinta a yi magana game da shi? Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallam lokacin da an ka aiko shi, an aiko shi ne abin da ya fara kira a Makka tauhidi kawai yake kira. Sai da aka yi shekara 10 ana da'awa, Annabi sallallahu alaihi yana kira, ba a wajabta sallah ba. Lokacin sallah babu ta a matsayin wajibi. Shekara 10 babu abin da ke kira sai tauhidi. Aka saukar da bayan shekara ta 10 aka saukar da sallah. Bayan Annabi ya hijira ya koma Madina, ya ci gaba da kira ga tauhidi da sallah da wasu abubuwa da aka sauka suwa, azumi, zakka, aikin hajji, har ya kai lokacin da zai rasu kuma yana kira akan tauhidi. Bai kasance tauhidi bai ba kira akan shi ba shekara 23. Tauhidi ne kaɗai ya samu shekara 23 na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sauran abubuwa, sallah an farlata ta shekara ta 10 bayan aiko Annabi, don haka ta samu shekara 13 ne kawai ana sallah a matsayin wajibi duk cikin shekara 23 da Annabi ya yi. Haka azumi ya samu an farlanta shi ne shekara ta 2 bayan hijira, don haka azumi ya samu shekara 9 ne kawai ma ana yin shi a matsayin wajibi. Haka nan zakka an wajabta ta ne daga baya. Aikin hajji ma an wajabta shi ne shekara ta 9 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka aikin hajji ɗaya Annabi ya yi. Amma tauhidi shi gaba ɗaya tun daga Makka Annabi sallallahu alaihi wasallam tauhidi ya dinga kira, domin shi ke da muhimmanci. Ba Annabi ɗaya ba, Duk annabawan da suka zo ma Allah tabaraka ta'ala cewa wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu tagut. Kowace al'umma mu aika mata manzo. Mi wannan manzo yake kira? Abin da yake kira an ibudullaha, ku bauta ma Allah. To bauta Allah ita ɗaya ba ta yi. Zan gaya muku abin da yasa bauta Allah ita ɗaya ba ta yi idan na zo nan gaba. Dole dole wajtanibu taguta, su ku nisanci abin da ake bauta muku ma bayan Allah. Me yasa an ce muku bauta Allah ita kadai ba ta yi in ba a nisanci wani abu da ake haɗawa da shi ba wajen bauta? Zai muku bayani a gaba. Kun ga dai a cikin nan mun fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lalle Allah ya ba tauhidi matukan muhimmanci, kasancewa shi shi ya kira akan shi, sannan dukkanin annabawan da suka zo shi suka kira akan shi. Wani annabi zai zo da sallah, a wajabta mai salloli ba irin namu ba, a wajabta mai wata ibada ba irin tamu ba, amma tauhidin shi kadai ne. Kuma kowace ibada za a yi dole sai an yi tauhidin. Idan sallar za a yi ma sai an yi kiran sallah. Me yake faɗi cikin kiran sallah? Za fa ashhadu an la ilaha illallah, na shaida cewa babu abin da ya cincinta a bauta ma sai Allah, kare da cewa kuma la ilaha illallah ƙarshen kiran sallah. Haka duk sallah da sauran abubuwa da ake yi na ibada, haka nan ma ana yin su ne domin a tsaye da tauhidi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi game da aikin hajji. Allah tabaraka wa ta'ala cikin abin da zai nuna maka muhimmancin tauhidi, Allah tabaraka wa ta'ala lokacin da yana magana me yasa ya halicci mutum da ɗan adam, sai ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Ban halicci mutum da aljani ba sai don su kaɗaita ni da bauta. Idan ka fassara cewa ban halicci mutum da aljani ba sai don su bauta min, kai kuskuren fassara. Domin don haka ne ce muku magana da ne muku ɗazu ta cewa ko da ka bauta ma Allah shi kaɗai, idan baka nisanci abin da ake haɗawa tare da Allah ba, ka yi kuskure. Don me? Domin Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Ban halicci mutum da aljani ba sai don su bauta mini ni kaɗai, kada su haɗa ni tare da wani wajen bauta. Ya muka gano sai shi kaɗai, ba wai a bauta mai ba? Saboda mushrikan Makka suna bauta ma Allah kafin zuwan Annabi, kuma suna bauta ma gumaka. Idan aka ce musu ku bari, sai su ce ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Ci wa'annan gumakan mun san gunki ne, ba komai ba ne. Abin da yasa muke bauta musu, muna bauta musu ne domin su kusantar da mu zuwa ga Allah. Sun yi daidai? Ba su yi daidai ba. Me cincinta? Su babbauta gumakan gaba ɗaya. Sai mutum ya je ya sassaƙo icce ko ya sassaƙo duci, sai ya ce ni mutum nake mai yawan sabon Allah, amma kaga ducin nan bai taɓa wa Allah sabo ba, don haka bari in bauta mai, shi kuma sai ya roƙa min ga Allah. Kaga abin da suka yayi daidai? Bai daidai. Suna bauta ma Allah, don haka ba wai bauta ma Allah ba dai, ani ibudullaha wajtanibu tagut, sai an nisanci kuma duk abin da zai jaye ka daga Allah. Haka nan Nasara su ma suna bauta ma Allah, amma suna bauta ma Isa Almasihu tare da Allah. Sun yi daidai? Ba su yi daidai ba. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Haka Allah ya ce. Wanda suka ce Allah ya koma ɗayan uku, Allah Allah, Ruhul Qudus Allah, Annabi Isa Allah, sun kafirta. Amma suna bautar Allah, sun ce Allah Allah, amma kuma matsala shine suna bautar wani wanda ba Allah ba tare da shi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya muna cikin wani hadisi da ya inganta cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa ana khairul shuraka'i faman amila amalan ashraka fihi ma iya gairi taraktuhu wa shirka. Ga wata riwaya ya zo ana agna shuraka'i an shirk. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda an ka hada su su biyu an ka ba su wani abu, to ni fi shi cincinta. Misali yanzu lokacin da wani zai ce ya ba mu handset ɗin nan da ni da Malam Ahmad ko da Malam Habibu, zan ce to Malam Ahmad, mu biyu adda handset ɗin nan, don haka ni rabi kai rabi. An yi haka an yi adalci ko? Idan ni ga cewa ni na fi Malam Ahmad kuɗi, an ka ce wannan handset ɗin ₦10 yake, sai in ce to Malam Ahmad ka ɗauki ₦7, ba matsala, ba ₦3 ɗaya ce. An yi haka ce ba matsala, ai ba matsala, zan ɗauka haka. Kaga na nuna haka ko? Idan ni nuna ni babba ne gaba ɗaya, sun ce riƙe duka, ba matsala, ba matsala. Haka ne? Sai Allah tabaraka ta'ala ce to duk wanda an ka haɗa ni nima da ni da shi wajen bauta, an ka bauta mai, an ka bauta mai, ni kuma na fi shi, zan ban mai. Man amila amalan ashraka fihi ma iya gairi, duk wanda ya aikata wani aiki ya haɗa ni da ni da wani cikin aikin, taraktuhu wa shirka, sai in ban ma wancan, ni ban so a haɗa ni tare da wani. Idan mutum a nan duniya zaka haɗa mutum biyu ka ba su ₦1000, cikin mutane ana samun mai cewa riƙewa ba matsala, wallahi riƙe, saboda misali ganin shi ya fi ƙarfinta ko kuma zai iya ban ma. To Allah shi ya fi cincinta. Allah ce ni na fi duk wanda aka haɗa ni tare da shi. Duk wanda ya bauta, ya bauta min, ya bauta min wani, tauɗin ba zan ansa ba, sai in ce a haɗa da tau da ta wancan duk aka yi ma wancan. Kun ga duk wannan yana nuna mana me? Yana nuna mana matukan muhimmancin tauhidi. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goyo Mu'adh ibn Jabal a bayan doki ko bayan raƙumi ko bayan jaki suna tafiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man Mu'adh, atadri ma haqqullahi alal ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man Mu'adh dan Jabal, shin ka san menene haƙƙin Allah akan bayin shi, ko kuma menene haƙƙin bayi akan Allah? Watan Allah ya halicci bayi, Allah yana da wani haƙƙi da aga bayi, dole sai bayi sun bashi wannan haƙƙin. Su kuma bayi suna da wani haƙƙi da ya yi musu alƙawalin zai basu. Su ba na dole sai ya basu bane, amma dai ya yi musu alƙawalin zai basu. To yanzu menene haƙƙin Allah akan wanda mu dole sai mun bashi in muna son mu fita? Shi kuma menene haƙƙin mu wanda shi ya yi alƙawalin shi kuma zai bamu? Ya tambaye Mu'adhu. Mu'adhu yana baya ne, sai Mu'adhu ya ce Allahu wa rasuluhu a'lamu. Allah da manzo ne suka sani, ni ban sani ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai haqqullahi alal ibadi, abinda a haƙƙin Allah akan bayi wanda su dole sai sun yi shi, an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an, shine su bauta mai, kada su hada shi da komai wajen bauta, komai da kowa. Ya ce an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an, su bauta mai. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an ya'buduhu wa la yushriku bihi, su bauta mai, kada su hada shi da abin bauta, da yayi daidai. Sai Annabi ya ce an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'an, ko menene, ko annabi ne, ko manzo ne, ko mala'ika ne, ko babban salihin bawa ne, ko gunki ne, komai kada su hada shi da komai wajen bauta. Wa haqqul ibadi alallahi, su kuma bayi haƙƙin su ga Allah, Allah yu'adhiba man la yushrik bihi shay'an, shi kuma kada ya azabta duk wanda bai yi shirka da komai ba. Muddin ba kai shirka da Allah ba, to kai kuma ka cancanta Allah kada ya azabta ka. Don shi cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa law yabna adama law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataituka bi qurabiha maghfira. Yace ya kai dan adam, da ka zo min duk cike da ƙasa ko ina sabo ne kai ka yi shi, bayan ka yi zama nan yanzu misali nan ma police training school ɗin nan, ai mutum ba zai iya cewa duk ko ina sai da ya tsaya ya sabon Allah ba. Akwai mai iya haka nan ya ce da masallaci da ya tsaya wajen liman da gehen liman ya kawo sahu na farko ya gama ya yi wajen training ya yi hostel ko ina sai da ya saba ma Allah? Akwai mai iya haka nan? To inda ka yi haka nan duk duniya ko ina an ka diba ka yi sabon Allah. Ya ce sun malake ta ni, sannan ka haɗu da ni, la tushriku bi shay'an, amma baka haɗa ni da kowa wajen tarayya ba, baka yi shirka ba, la ataituka bi qurabiha maghfira, ni kuma zan zo maka cike da ƙasa duk gafara ne. Ba dai cike da ƙasa duk sabo bane, to ni kuma na zo ma duk gafara. Shikenan, wannan ya wanke wancan. Na shi duk abin da mutum ya yi in dai bai yi shirka da Allah ba, to ya samu nasara a rayuwa ta yi. Duk zunubin da ka zo ma Allah ka cinci, in ka zo za ka zo da Allah, ba wannan shi ke nuna cewa duk zunubi ka ce kai ta zunubi ba in ka zo lahira dai in ka zo da tauhidi. A'a, in mutum ya zo lahira ya zo bai ya yi shirka da Allah, to ya cincinci Allah ya azabtar da shi, amma Allah na iya yahi mai shi. Allah yake nufi. Don shi Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika, sai ce liman yasha'u. In ka zo da duk zunubin ka cincinta Allah ya ma azaba ko da baka yi shirka ba, amma Allah yana iya yahi ma. Yace Allah abinda ɗaya bai yahewa a ce ka zo ka mai shirka. In ka zo kan kana shirka ba tuba kai, wannan babu magana yahewa, shi wannan baka cincinta a yahewa, amma sauran zunuban kana tuwa sai Allah ya ce to na yahi ma. Saboda haka mai hankali shine ya tauhidi kuma ya tsaya ga da'a Allah, domin Allah ya ce wa yaghfiru ma duna zalika, yana gafarta duk abin da ba shirka ba, amma liman ya sha'u, sai ga wanda ya zama. Baka sani ba za ka iya shiga cikin manyan sha'u ko ba za ka iya shiga ba. Jama'a, duk wani yana nuna mana matukan matukan muhimmancin tauhidi. Saboda haka zan ɗauki hadisi ɗaya. An ce tauhidi za a yi maganganun abubuwa ne da yawa, za a yi maganganun abubuwa da yawa, amma zan ɗauki hadisi ɗaya wanda ya muna cikakken magana game da tauhidi da ya kamata mu yi tawakkuli ga Allah. Me ya kamata mu yi tawakkuli ga Allah? Wannan hadisin ya karanta da mu, hadisi ɗaya ne, sai mu bi shi ɗaya bayan ɗaya mu ji wani irin wasiya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake basuwa. Wannan wasiya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ɗan ɗan kawu ne cikin mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so, mutane mutumin da bai da shamaki ga gidan Annabi, yakan shiga ɗakin ƙanwar mahaifiya ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan ɗan ƙanin mahaifi ne, wata Abdullahi bin Abbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan ɗan ƙanin Abbas ne. Abbas shine wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya Abdullahi. Sannan dan uwa Maimuna kanwar Lubaba ce, ƴar uwar mahaifiyar shi Abdullahi bin Abbas. Don haka shi Abdullahi bin Abbas yana da yanzu abubuwa guda biyu, kusan taka biyu gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da baban manzon Allah da baban shi uban su ɗaya. Ina fatan mun fahimta. Da baban manzon Allah da baban shi uban su ɗaya, uban su ɗaya. Ina fatan mun fahimta ko? Saboda haka ya suke kenan? Dan dan wa da dan kane ne da shi da Abdullahi bin Abbas. Ahsantum. Sannan kuma mata Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ke Maimuna, ita kuma da ita da mahaifiyar Abdullahi bin Abbas su ma ya da ƙauna ne. Kaga kenan yana shiga gidan ko da yaushe. Yaro ne ƙarami, ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu yana shekara 14, shekara 14 kadai. Amma ku tsaya ku ji irin wasiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ka bashi. Yace kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallam ala himarin. Dukkanin ku na san kun har da ci wannan hadisin mafi yawan ku, ko kuma kun yi ta jin shi. Suka ce na kasance wata Annabi sallallahu ya goyo ni akan jaki. Wata ana tafiya sai Annabi sallallahu ya goyo shi akan jaki. Sai Annabi sallallahu ya ce mai ya gulam, ya kai dan ƙaramin yaro, inni uallimuka kalimat, Zan sanar da kai wasu kalmomi. Mu tsaya mu ji wa'annan kalmomin. Kalmomi ne masu matukan muhimmanci annabi ya gaya mai, waɗanda za su kiyaye mai tauhidi ne. Na farko cikin wa'annan kalmomin, sai annabi sun ya ce mai ihfazillaha yahfazak. Ka kiyaye Allah, Allah ya kiyaye ka. Ihfazillaha, ka kiyaye Allah, Allah ya kiyaye ka. Gaba ta farko kenan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mai, ka kiyaye Allah. Idan kana son kiyayewa Allah, duk cikin mu kowane mu yana son kiyayewa Allah. Duk wanda Allah bai kiyaye ba ya shiga uku. Ya za a yi Allah ya kiyaye ni? In kiyaye Allah. Shine annabi sun ce mai ihfazillah. Ya ake kiyaye Allah? Na sai da Allah zai kiyaye ni shine Allah zai tsare ni daga wasu bala'o'i da ke faruwa, Allah zai tsare ni daga wasu musibu da ke faruwa. To amma ni ya zan yi in kiyaye Allah? Shine ka kiyaye dokoki nai, ka tsaya inda ya tsaye da kai, ka hannu daga abin da annabi Allah ya hane ka. In ka yi haka, ka hannu daga abin da Allah ya hane ka, annabi sansan ya hane ka, shari'a ta nuna baya da kyawu, to ka kiyaye dokokin Allah. Shine Allah ya ce annabi sansan ce mai ihfazillah, kai kuma ka cincinta Allah sai ya kiyaye ka. Ina fatan mun fahimta. Don haka duk cikin mu mai son kiyaye wa Allah, wasiya ta farko ta annabi sallallahu alaihi wasallam shine kenan ka kiyaye Allah. In dai kana son Allah ya kiyaye ka. Ba kiyaye Allah ba ya sa don kana son Allah ya kiyaye ka ba ya sa ka je ka yi shirka da Allah. Ka faɗa babban tarko kenan. Wani yana ganin cewa idan ina son a kiyaye ni, idan ina son in kasance na kiyayu, babu abin da zai taɓi na, shine bari in je in samu wani ya ban laya. In ya ban laya ni ɗaura, shikenan na kiyaye, na kiyayu. Wannan laya ko da an zo zan fita, ko da an yi kaza zan fita. Wannan mugun masifa ne kuma ƙarya ne, ba daidai ba ne. Ya za ka yi Allah ya kiyaye ka? Shine ka kiyaye Allah, ka kiyaye dokokin Allah. Annabi sallallahu alaihi ya ba mu abubuwa na neman tsari. Mutane da yawa yau sai su ɓace, sai su halaka, sai su je a je inda wani mugun malami ko wani mugun boka, sai ya ɗauko laya ya baka, ya ce in ka gane su ta baya, sata ta gaba, in ka gan su ta gehe, i kaza, matsata. Idan ka ji aka samu matsala ka dawo, sai ce ya kai? In ka faɗa, ce ai ba haka ne ce kai ba. Domin me? Domin shi kawai 419 yake yi, shi dubara yake yi, son yake ya kai gare ka kawai ya samu wani abu naka. Ba taka na ake kiyayewa ba. Laya ta daɗe tun kafin zuwan musulunci laya take. Mi suwa ke laya tun kafin zuwan musulunci? Wayanda ka yin ta kafin zuwan musulunci shine mushrikan Makka. Aka yi ta surkulle, sai a yi surkulle, a hada da kaza, a hada da kaza, sai a ba mutum, sai a ce kaza. Wata annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci ne ya gane ta, yana tafiya sai ya gane ga wani, sai ce mina ne wannan? Ya gane ta laya yasa, sai ya ce innaha minal wahan, innaha minal wahina, ko wani abu haka. Yace tana min maganin wani ciwo na kafada ne da nake da shi, ina da laya sai ta yi min magani. Sai annabi ya ce in ziha fa innaha la taziduka illa wahna. Annabi ya ce tasge ta, babu abin da zaka kara maka sai rauni. Sai ga cewa in kana da ita lokacin Allah zai kiyaye, lokacin zaka zama kiyaye. In baka da ita sai kasance dogararka maimakon ta kasance ga Allah shi kadai, ta koma ga Allah da kuma laya. Wace laya za ta kiyaye ka? Wani abu za a baka, wani karho zai kiyaye ka? Wani abubuwa ne duk wanda annabi sallallahu alaihi ya hana a sa su. Ga wani riwaya ma, ka san kai abin da kake cikin in an ka baka wata laya domin ta kiyaye ka. Annabi sallallahu alaihi ya ce man allaka tamimatan fala atamma Allahu lahu. Duk wanda ya rataya laya kada Allah ya cika mai guri ne. Sai kasance ka ɗauki laya ka sa cikin aljihu kana tafiya, annabi ya yi addu'a a kanka. Yanzu mallamin da ya baka laya ko bokan da ya baka laya, da shi da annabi sallallahu alaihi wasallam wafi matsayi inda Allah? Babu shakka annabi sallallahu alaihi wasallam ya matsayi inda Allah. Shi ya baka ya ce ga ita za ta yi maka magani kaza. Shi kuma annabi ya yi addu'a ya ce man allaka tamimatan fala atamma Allahu lahu. Duk wanda ya rataye laya kada Allah ya cika mai guri ne. Kaga akwai matsala. Kaga ka jefa kanka cikin wani tarko wanda yake ba irin shi kamata ka jefa ma kanka ba. Wai ya ake neman tsari? Wai wa ke tsare mutane? Ba Allah ke tsare su ba? Allah ya gaya mu cikin wannan hadisi, annabi sansa ya gaya mana ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. In ka kiyaye Allah shikenan ka gama, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ba da laƙunna da yawa. In laƙani kake so, in dole ne sai ne maka an ce wannan laƙanin kaza ne, wannan laƙanin kaza ne, to dukkan aje laƙanin kowa ko wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya basuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misali yanzu ku an fi kowa yaudarar irin ku, sai a ce kila an kai ka wata ma'aikata an ce da daddare zaka dinga aiki, ko an kai ka wani waje an ce da daddare zaka dinga aiki, sai a ce maka ga wani lakani za a baka, duk wani mugun abu da ya zo da wanda ya zo zai koma mai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sauka wani masauki da daddare kwana ya kama ka wani waje, ya ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, idan ya karanta ta Allah zai sa mala'iku su tsare shi har gobe da safe. Wani laya za a baka wanda za ta tsare ka irin tsarin da mala'iku za su yi ma? Mi a cikin layat? Ɗayan biyu, ko dai ka buɗe Qur'ani ne a ciki. In ka buɗe Qur'ani ne a ciki, to shi Qur'ani ba an saukar da shi ba ne domin a yi laya a rataya ga wuya. An saukar da Qur'ani ne domin a karanta a cikin sallah, domin a karanta a wajen sallah. Da domin a sa a yi laya da shi an ka saukar da shi, da annabi shi zai laya dinga sai sama sahabbai ne. Ko duk wanda ya zo a ce kai ka sa ka laya, a ce annabi ya ce to ga laya. Don Allah kun taɓa jin sahabi ɗaya da annabi ya ba laya?
To ashe ba don shi an ka saukar da Qur'anin ba kenan. In kiyayewa Allah kake so, ga addu'ar da Annabi ya baka, ya ce duk ka sauka wani masauki ka karanta a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, hakka tashi ba abin da zai samun ka a wannan masaukin da ka sauka. To mihi wannan sauƙi, mihi wannan tsayawa kiyayewa. Annabi sallallahu alaihi yana da ɗiya guda biyu, watan jikoki guda biyu wanda yake kira ɗiya ne, Hassan da Husaini. Abin da yake karanta musu ko da yaushe, qul a'udhu bi rabbil falaki da qul a'udhu bi rabbin nasi da kuma qul huwallahu ahad. Su yake karantawa yana neman musu tsari. Mun taɓa jin wani abu ya same su wanda baya da kyawu? Tsari kenan, iyakan maganin tsari kenan da ake bai, an yi an ba su kuma sun kasance suna cikin tsari. Saboda haka jama'a mu kiyaye, mu ji tsoron Allah. Ka je inda wani ya baka wani abu, sannan ma wai wannan nake gaya muku illa ce ta Qur'ani fa. Sannan in ba ta Qur'ani ba, wani surkulle ne kawai a ciki, to ya maishe ka wawa. Da yawan su yanzu masu ba da waɗannan abubuwan wallahi suna ɗaukan mutane wawaye. Sai mutum ya tafi su taimai dariya. Akwai wani shago da muka taɓa ɗaukar haya, muka shiga, ko wani mai shagon ne ko wanda ya ɗauki haya kafin mu, sai muka ga laya, sai muka cire layat, muka ce bari mu gani mai a ciki. Ko da muka diba, wallahi mathematics muka gani. Irin ka kuyi tsammanin wai mathematics ne yayi, wai wani hatimi ne, a'a, garin ne exercise book ne na wasu 'yan makaranta da suka yi suwa. An ka ɗauko an ka dinga ke cewa ana an ka sa abin ga aka, sai aka ɗaure, sai ya doge ga yana maga in ka sa shagon ka, kwastomomi za su dinga tahowa. Kuma kwastomomin ba su ba, dole ya kila ya bar shagon wasu to sun ka kama. Da ni ba wani labari, sai ce shi ya san wani waje a Sokoto inda ake sai da laya. Abin da ake so ana sai suwa kamar dan maraha ko kwano, sai a sai san maka ka awo ka taho. In yanzu sai ya raba, ce ga ta tsari, ya ɗeba ya aje wannan, ce ga ta tsari, ga ta samun kasuwanci, ga ta maganin ciwon kai, ga ta maganin farin jini. Shi ya ɗiba ya kakkasa ma, bayan shi haka ya so ta gaba ɗaya, kamar mutum ya so kwanon mankani ya kakkasa ya ce ga na 20, ga na 30, ga na 40. Wai wa awawa, wai kai mai saye kai awawa. Wai don haka ga na maganin ciwon kaza, ga na maganin ciwon kaza, ga na maganin ciwon, sai ka zo ka riƙe, wai kai kana ganin wannan na maganin ciwon kaza da maganin ciwon kaza ne. Akwai wanda ya ba mu labari irin wannan surkullen da suka yi. Akwai wanda ya ba mu labari a cikin Ramadan ɗin nan, wani malami da ya mana tafsiri yake cewa akwai wani dan uwa ne da ke irin wannan surkullen, sai ya ce a kawo kaza kaza, sai a je a kawo. Sai ya ce a kawo rago, sai a kawo. Ya ce kuma an kawo, sai ya ce sai ya shiga gida ya yanke abinai, sai ya ce yana yan muna ci. Ya ce rannan sai ya samu taka, sai ya ce a kawo sa, a kawo sa kala kaza, sai aka je aka kawo. Ya ce muna ta jira mu ga yanke ba. Ya ce baka yanke sa? Ya ce mahaukaci nike. An kawo shi da shi zai kai shi kasuwa gobe. Eh, gaji wannan su wuce kawai je kai shi kasuwa, shi ya ci riba. Ka gane ko? Dole in ka je wajen boka za a ci nasara, dole za a ci nasara, ko kai ka ci nasara ko shi ya ci nasara. Shi ya ga ya ci nasara, zai ce ka kawo. Wani zai ce ka je ka kawo babbaku kaza, doguwa ta ce a ba da babbakun kaza. Wani ya ce doguwa ta ce, aka kawo kaza. Aka ce mallam wace doguwa ce? Ya ce mata ta ce cikin gida mana, ita ke son ita ka sa kawo kaza kala kaza. To amma mutane da yawa hankalinsu ya tafi, da yawa hankalinsu ya ɗibge. Kawai sai a ce maka an baka kaza, in ka riƙe ta maganin kaza ce, in ka riƙe ta maganin kaza ce. Akwai wani mutum, wasu mutane guda biyu Sokoto. Ɗayan in faɗe shi za ku san shi, amma ba zan faɗe shi ba, ba zan faɗi ko ɗaya daga cikinsu ba. Ɗayan tunda ana ɗauka da ban san inda kasa ɗin zai kai ba, to guda biyu ne dai. Ɗayan wani aiki yake yi, wani aiki yake wanda in gaya muku aikin za ku yi dariya. Wani aiki ne kawai dai irin aikin shashanci haka a nan Sokoto. Sai ta Lagos, ya ta Lagos kawai sai ya zamna abin ga sai dinga ba da layu. Aikin wasa kwaikwayo ya kai kusa yan wasa kwaikwayo da aka cikin TV ko a ce kai an magaji kai an waye, irin ta sana'a ta ya ta kare mai sai dinga. Sai mutane ɗibgaggu ne, sai suka tafi suka ansa ga wani mallami da Sakkwato ya sa babban rawani, ya sa riƙe babbar tasbaha, ya taho yana ta ba da maganin kaza, maganin kaza. Sai aka je aka gaya wani mutum dan Sakkwato, shi kuma babban mai kuɗi na Lagos, aka gaya mai wallahi ga wani babban malami ya taho da Sakkwato, ga ya ce ya taho yana ba da laƙani kaza. To gaba gare shi ya faɗi, ni gaba gare ni wannan ke faɗa ma wannan, shi mai kuɗin ke gaya ma wancan ɗan dirama yake faɗi cikin ya ce sai ya taho, ban san ya taho an san magani ne ba ne ko ya taho ya ga wane ne. Ko da ganin sai ga wanga dan kwasa kwaikwayo wanda Kano a RTV ana wasa kwaikwayo da shi ya san shi. Ya ce kai haka haka, sai ya ce jama'a ku yi ta, ku yi ta. Ya ce don Allah ka rufa mai asiri, don Allah ka rufa mai asiri. Ya ce kaza kaza, ya ce wallahi tallahi, ya ce to bai, sai ce ya bashi kuɗin mota sai ya dawo. Gaba gare ne yake gaya mai, yake gaya mai, ana ta dariya. Haka mutane ke yi, sai a ɗibge mutum, sai a to kawai a runkula ma a ce wannan ita ce layar kaza, ka je ka yi kaza, ka je ka yi kaza, ka je ka yi kaza. Haka mata mutane su hankalta mana. Idan Annabi zai ce wanda ya sa laya kada Allah ya cika mai guri, ina kai ina ta a baka wata laya domin ta yi maka wani abu kaza. Idan Annabi zai baka maganin da zai tsare ka, wai iya baka wani maganin da zai tsare ka wanda ya wuce na Annabi? Sadaka ya kamata mu kiyaye. Wasiya Annabi ta ɗaya kenan, ihfazillaha yahfazak.
Ta gaba sai Annabi sai ya ce wahfazhu tajidhu tujahak. Ka kiyaye Allah sai ka same shi duk inda kake. Me aka kiyaye Allah ka same shi duk inda kake? Ka kiyaye Allah shine dai wancan da mun ka faɗi, ka kiyaye dokokin Allah. Kai kuma duk abin da ka sa kanka na al'amari sai ka sami Allah tabaraka ta'ala yana taimaka maka. Promotion ɗinka na yi sai ka ga Allah ya kawo ma promotion ɗinka. Wajen da ya yi maka alkhairi sai Allah ya sa a kai ka can inda ya fi maka alkhairi. Abu kaza cikin rayuwarka sai ga Allah na sauwaƙe maka al'amarinka, komai yana tafiya. Domin Allah tabaraka wa ta'ala, Annabi sansan ya ce wahfazillaha tajidhu tujahaka. Ka kiyaye Allah sai ka sami Allah gabanka, gaban al'amarinka, duk abin da kake so sai ka samu abin yana tafiya daidai. Annabi sansan ya ci gaba da ce mai fa iza sa'alta fas'alillaha. Idan za ka roƙo, kakka roƙi kowa sai Allah. Wannan roƙo ya haɗa da kowane irin roƙo. Na farko shine roƙon wani abu wanda kake ganin, misali ka shiga cikin wata musiba, ka shiga cikin wata musiba, wani ya shiga cikin wata musiba, saboda wauta sai ya kira wani Allah. Mushrikai na da, Allah ya ce fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikun. Idan suka shiga cikin jirgin ruwa, mushrikai ne fa na da waɗancan da suke cewa ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Idan suka shiga cikin jirgin ruwa sai ya fara tangaltar ga suka zai nodewa, sai ce ya Allah ka tsarsar da mu, ya Allah ka tsarsar da mu. Sai Allah ya tsarsar da su. Da suka kawo bakin ganga sai su zo su ce magunki sun gode, sun gode, sun ga taimakon da ya musu. Wannan tsabara rashin adalci ko? Lokacin da suka shiga musiba sai suka mance da gumakan, sun san ƙarya ce, ka kun fahimta ko? Sai su koma Allah wahdahu shi kadai. Lokacin da suka zo sai su da gunki su kawo garawa, ai tunda mun tsero za mu kawo garawa. To yau mushrikan wannan lokacin sai kasance cewa su kuma lokacin da mutum ya yi tuntuɓe yake kiran wani shehi, sai ya tuntuɓe sai ya kira wani shehi. Wannan iyaka tsabaragen rashin adalci kenan. Wani shehi zaka kira wanda ya wuce ka kira Allah Tabaraka wa ta'ala? Akwai wanda ya kamata a kira kamar Allah? Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah bai koya musu kiran wani ba ba shi ba, bai koya musu kiran wani mala'ika ba, bai koya musu kiran wani manzo ba, bai koya musu kiran wani annabi ba, bai koya musu kiran wani salihin ba, sai koya musu kiran shi kadai. Saboda haka ka kiyaye Allah sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye ka duk inda ka shiga, duk inda ka sa kanka sai ka samu kamo cewa Allah, ka samu Allah nan. Wa wahfazillah tajidhu tujahaka, sai ka samu Allah inda ka samu gaba, ya kasance zaka same shi yana tsananin taimakon ka a wannan wajen. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da ce mai fa idza sa'alta fas'alillah, idan zaka roƙo he muke ka roƙi Allah. Fa idza sta'anta, idan zaka neman taimako, fasta'in billahi, ka nemi taimakon Allah. Kai ya kasance cewa lokacin da wata musiba ta faɗo maka a wajen aikinka, su musibu ko da yaushe suna tahowa. Su musibu in ka fahimce su, musiba bata san baki ba, bata san fari ba, bata san mai kuɗi ba, bata san talaka ba, bata san musulmi, bata san kahiri ba. Kowa hikima ce ta Allah, kowa musiba na samu ne. To amma in musiba ta same ka, kamata ka koma ma Allah. Na ake gane na ƙwarai. Wanda musiba ta sama na ƙwarai sai ya koma ma Allah. Wanda ba na ƙwarai ba in ta same shi kuma sai ya yi wajen wasu. Yanzu misali, yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abin da ya faɗi cewa in ka misali yanzu in musiba ta same ka kira Allah. Wani zai musiba za ta same shi, don Allah ku yi hankali da hankalinku yanzu ku fi san min wannan musiba, sai ya tuntube misali. In ya tuntube sai ya ce ya kira Jesus, ya ce Jesus. Wani in ya yi tuntube sai ya kira wani shehi. Akwai bambanci? Wallahi babu bambanci. Kun san ma in ana fi wafi wanda ya kira annabin Allah, wancan ai annabin Allah ya kira. Kira annabin Allah, akwai wani wanda ya kai matsayin annabin Allah? To wani musiba ta ga ya kira annabin Allah, wani kuma ya kira wani wanda bai kai annabin Allah ba. Kaga an samu, kaga ai wajen kira, ban ce wanda ya kira wancan shi ma ya zan kafiri ba, amma wajen kira ai duk ɗaya ne ai. Wannan shi ma annabi ya kira, ba wani ya kira ba. Ya kutube ya kira Jesus, wa ya kira? Annabin Allah ya kira ai. In kai kana da wani shehi ko wani malami da an kira shi ya kamata ya yi, to kana nufin shehin ya kai annabin Allah? In ka ga wani ya kira Jesus ka ce me za ka yi mai magana? Shi da kira annabin Allah, kai da ka kira wanda bai kai annabin Allah ba. To amma abin da ya kamata da kai da shi duk sai ku koma kiran Allah. Shi da ya kamata a kira. Bai kamata in kai tuntuɓe ka kira Jesus ko ka kira Muhammadu ba sallallahu alaihi wa sallam, ko ka kira wani shehi, ko ka kira Abubakar ko Umar ko Uthman ko Ali ko daɗa wanda bai kai gare su ba. Saboda haka yau idan sa'alta fas'alillah, fa iza sta'anta fasta'in billahi. Cikin tambaya, bancin addu'a da za ka yi ka roƙi Allah shi kadai, bancin in ka shiga musiba ka kira Allah shi kadai, akwai ko roƙon abu na duniya. Akwai sahabbai da yawa da ko abu ba su yadda su roƙa, ba su yadda su tafi inda wani su roƙe shi. Annabi sansan ya ce kalmomi guda uku ina gaya muku su, ku riƙe su daga gare ni. Sai da ya ce ya rance da Allah, uqsimukum billahi, ina rance muku da Allah. Cikin kalmomin uku sai ya ce mutum ma fataha abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu alaihi baba faqrin. Mutum bai taɓa buɗa maka ne babin roƙo ba, ya kasance bayan da bayan wani da Allah ba ni kaza, wani kaza, face Annabi sun sai da rance da Allah ya ce face sai Allah ya buɗe mai ƙofar talauci.
Sai kasance kullun akwai abin da yake buƙata. Zai yi yana roƙo, yana bara, wannan ya roƙi wannan, ka gane da mota, ka gane da gida, zai yiwu. Amma buƙatu ne sun fi mota, sun fi gida. Yau buƙatar wanki ɗiya za ta taso, sai ya tafi inda wani ya roƙai. Yau buƙatar kaza ta taso, sai ya tafi inda wani ya roƙai. Da ya tsaya ya kasance Allah yake mai san al'amari ne, da babu da sai Allah ya taimake shi ko da yaushe. Tare da cewa roƙon mutane irin waɗannan abubuwan yana halatta ka roƙi mutum abin da yake iya yi. Yana halatta an ce malam miƙo min fiye wata ɗaya, malam miƙo min kaza kaza. Amma cikin sahabbai akwai wanda za su musulunta, annabi sun san yayi musu sharaɗi cewa za ku yi min mubaya'a akan kakku roƙi kowa komi. Kun yadda? Suka ce eh. Idan ɗayan suna bisa doki, bulala ta faɗo ƙasa, sai ya sauka ya ɗauka. Ga mutane ƙasa, baya cewa wani miƙo min, saboda baya son ya roƙi kowa komi. Fa idza sa'alta fas'alillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta sahabbai ya ce yahsabuhumul jahilu agniya'a min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Sahabbai muhajiri ne wanda suka yi hijira, jahili wanda bai ganewa sai ya ce waɗannan mawadata ne. Saboda me? Saboda ba su tambaya kowa komi. La yas'aluna nasa ilhafa, ba su tambaya kowa, suna matsan ba mu ba mu ba mu ilhafan, suna naci wajen tambaya, ba su roƙon kowa komi. Don haka sai wannan ce ai wannan yana da komai, mista ni yana da komai, ai ban taɓa ganin ya roƙa ba, ina na ji yunwa da ya roƙa. Saboda ba su roƙon kowa. Shine annabi sun ce fa idza sa'alta, idan zaka roƙo, fas'alillaha, ka roƙi Allah. Wa iza sta'anta, idan zaka neman taimako, fasta'in billahi, ka nemi taimakon Allah. Annabi sun sai ya ci gaba da cewa fa'lam, ka sani, annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, wa annal ummata law ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Yace ka sani da dukkanin al'ummar duniya sun taru gaba ɗaya suna son su amfanar da kai, dukkanin suna son su amfanar da kai bi shay'in, da wani abu, lan yanfa'uka, dukkanin su ba su yi amfanar da kai da komai ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, sai abin da Allah ya rubuta zaka samu. Don haka kama hutar da kanka. Don shi wani hadisi annabi sansa ya ce nafatha ruhul qudus fi nafsi annahu lan tamuta nafsun hatta tastau'iba ma kutiba laha min rizqi fattaqullaha wastajmilu fi talab. Annabi sansa ya ce mala'ika Jibril ya busa cikin raina ya gaya mini cewa rai ba za ta mutu ba sai ta kammala duk abin da an ka nuha ta samu, duk abin da an ka nuha ta samu na arziki sai ta samu. Don haka ku ji tsoron Allah, ku nemi arziki na ƙwarai. Annabi sun ya gaya mana duk in jama'a duniya sun taru su amfani da kai, ba mai iya amfani da kai sai da abin da Allah ya rubuta ma. Annabi sun ce in jama'a duk sun taru domin su amfanar da kai, ba za su iya amfani da kai da komai ba sai da abin da Allah ya rubuta ma. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa Allah kuma ya kuma gaya mana Allah ya yi alƙawali kowace rayuwa, wata mala'ika Jibril ya yi busa cikin rayuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mai cewa kowace rayuwa ba za ta mutu ba sai ta tattara dukkanin abin da Allah ya nuwa ta samu. Za ku ji tsoron Allah, ku kyautata wajen neman arziki. Wanda ta yi nemi haramun ya tara dukiya da yawa, abin nan da ya samu Allah ya nuha zai samu. Kawai matsalar da ya samu gaggawa ya yi. Don shi an ka ce wanda ya kashe wani ya yi gaggawa, da bai kashe shi ba da wannan lokacin ba zai ba sai ya mutu. Gaggawa ɗaya ka yi. In ka ga jiya ni ya kashe shi sai ni bai suka ga ya kawo yau, to wallahi ko da ka ni ya kashe shi jiya, ko da ka ce ba za ka iya kashe shi ba, an nuha sai ya kawo yau. Wanda suka kashe Malam Jafar, wallahi da sun yi haƙuri sun ka bashi wannan lokacin da ba zai wuce wannan ranar ba. Wallahi ba zai wuce wannan ranar ba. Allah ya ga ya nuho wannan ranar zai rasuwa, ya fito masallaci ko bai fito masallaci ba, ya yi dole dole sai ya rasu wannan. Kawai gaggawa sun kai, sai su ya kasance mutuwa ce za a rubuta musu zunubi, zunubin zai koma gare su. Duk wanda an ka kashe, don shi aka ce lausa baral qatilu lamatal maqtul, da mai kashewa yayi hankuri, da wanda an kashe da ya mutu. Kowa sai ya mutu, kuma bakin abin da Allah ya ɗiban mai. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya ƙara ko saƙon guda ga wanda rayuwa ta cika ana so a karɓe shi. Saboda haka annabi sansa ya ce dukkanin al'umma da sun taru domin su yi maka amfani, ba su iya amfanin ka da komai sai abin da Allah ya rubuta ma. Ko da sun taru duk su duka domin su cuta maka, ba za su iya cuta maka da komai ba sai da abin da Allah ya nuha zai samun ka. Kakka ga cewa da wani da wani sun haɗa minka don haka za su iya cutar da ni. Duk abin da za su yi su je su yi, babu abin da za su yi sai abin da Allah tabaraka ta'ala ya rubuta ma.
Amma ba wannan ke nufin kai kuma kai ta faɗa da jama'a ba, ka ce bayan faɗa da kowa sai abin da, a'a, ka kyautata alaka da su, domin idan ka yi faɗa da kowa to kaga Allah ya rubuta maka wahala ne. Dama Allah ya rubuta maka wahala. Me Allah ya rubuta maka wahala? Allah baya so a yi faɗa da kowa, don haka za a je lahira a ta baka zunubi wanda ya faɗa da kowa, kaga wahala ta cin bako. Don haka kyautata alaka ka da mutane, kana sanin cewa ba su iya amfanin ka da komai sai abin da Allah ya rubuta ma, ba su iya cutar da ka da komai sai abin da Allah ya rubuta ma. Ga wata riwaya cikin wannan hadisi, Annabi sun san ke cewa wa'alam anna ma asabaka lam yakul li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakul li yusibaka. Ka san duk abin da ya same ka to wallahi ba zai kuskuren ka ba. Idan an ka je dutse kawai sai ya same ka ga abin ga ba ka wani ya ce maka ai da ka duke, wallahi ko da ka duke da ƙasa ƙasa za a je shi. Annabi sai ya faɗi haka, ma asabaka lam yakul li yukhti'aka wa ma akhta'aka. Ana jehowa ka kauce ka ga ya wuce, ka kai tsammanin wai kaza kaza, Allah bai rubuta zai same ka ba, ko da tsayin ka kai ba zai same ka ba. Amma wannan bai hana ka ɗauki kuma mataki ya ka jaye. Don shi da wani ku za ku jiya da Annabi sansan na faɗi irin wannan. Annabi sansan ya ce Allah ya rubuta 'yan aljanna, inna Allah khalaqa aljannata wa khalaqa laha khalq wa khalaqa an-nara wa khalaqa laha khalqun wa hum fi butuni ummahatihim. Cewa Allah ya halicci aljanna, ya halitta mata 'yan aljanna, ya halicci wuta, ya halitta mata mutanenta a tun suna cikin uwayensu. Sai wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, idan bimal amal, nan mu za mu aiki, an ga rubuta dan aljanna, rubuta dan wuta, nan me za mu halaka kanmu? Kun ga ya kawo tambaya mai kyau ko? Sai Annabi sun ce i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Yace ku yi aiki, kowa zai ji saukin aikin da an halicce shi don shi. Wanda an halicce shi don aljanna zai ji sauƙin aikin aljanna. In ka ce a to ai ga kaddara ni ban koma sallah, to kaga da ba ga abin da aka rubuto ma kenan, sai ka ji sauƙi ne. Wannan bai hana ka je ka yi aiki, amma wannan yana sa ka yadda da kaddara, ka yadda da cewa kuma ga Allah ɗaya al'amuran suke. Don shi mutane wasu ke ta jin tsoro su ce ba mu san ko muna cikin wanda Allah ya rubuto waje ƴan wuta ba, wayanda ma Allah ya musu alƙawarin aljanna cikin asharatul mubashirin bil janna, Abubakar da Umar, wutan su yi ta kuka suna cewa mu sa abin da Allah ya rubuto muna ba. Dukan da tsoro ake gabatar suwa, kuma tsoron wa? Tsoron Allah ba shi yasa in tai wani ya kiyaye ba. Ku tsaya ku jiya, kun ji abin da Annabi ya ce ko? Duk abin da ya same ka bai yiwuwa ya yi kuskuren ka, duk abin da ya kuskuren ka bai yiwuwa ya same ka. Na taɓa rubuta jarabawa da wasu, ina 200 level, ina UG2, aka samu rubuta jarabawa cikin hall babba da wani yana da UG2 da UG3, wani waje ne ba nan ba ne. Ana jarabawa sai wani bawan Allah ya zo cikin UG3, sai ya zo yana sata ansa. Kun ga da yawa in mutum na sata ansa sai a kama shi ko? Amma wani na sha ba a kama shi ba. Yayi sata ansa har aka gama ba a kama shi ba. Kun fahimta ko? Da ya tashi mika booklet sai ya manci takardun da ya sata ansa sai ya sa su ciki. Kaga iya ka kama kai kenan ko? Takardun da ya sata ansa, maimakon ya ɓoye su cikin aljihu, sai ya buɗe booklet sai ya mance sai ya sa su ciki, sai ya miƙa da su. Sai da ya hita ya diba ina takardu sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ta faru ta ƙare. Yanzu shikenan nasa takardun cikin booklet, wallahi abin da ya fi min kawai bari in je wajen examination malpractice, committee examination malpractice, in kai kaina. Dama wanda ya laifi ya kai kaina ya fi sauƙin a bai in je in kai kaina. Ya je gaya musu cewa wallahi matsalar samun ban yi karatu ba, kunji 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 ga abin da ni. Sai haka don Allah wallahi kunji abin da kaje ma kai sata ansa, lalle ni sata ansa. Aka bashi form ya cika da form da signature da komai. Shikenan shi ya gaya mai sauƙi. Nan shi kuma mai tsaron jarabawa yana jiba sai ya gani ci wannan ya zo ya shigo da jarabawa kaza kaza kaza, sai ya ce kila bai karatu, bari in yahe mai, sai ya cire takardu sai ya ajiye. Kun tabbata duk abin da Allah ne ya same ka sai ya same ka. Ya yi jarabawa ya gama sata ansa ba a kama shi ba, amma Allah yana za a kama shi, ya tsira wannan, ya sa abin ya kai kuma ya tsira wannan an yahe mai. To haka duk da Allah yana kama shi yanzu sai option na kawai je ya faɗi ni ya sata ansa, a bani form in cika, saboda Allah ya gano sai an kama shi na in yayi wannan sata ansa. Wannan shi ke nuna ma cikakken ma asabaka lam yakul yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakul yusibaka. Duk abin da ya same ka ba zai kuskuren ka ba, Allah ya kaddaro sai wannan abin ya same ka. Duk abin da kaga bai same ka ba kuma ba zai same ka ba. Don shi Fir'auna da Allah ya kaddara cewa cikin Bani Isra'ila za a samu wanda mulki ne zai tafi akan shi. Don haka sai ya dinga yanke Bani Isra'ila. Da an yi an haihi yaro, in namiji ne sai ya ce a yanke, in namiji ne. Da an ka haifi Fir'auna, an ka haifi Annabi Musa alaihi salam, afwan, sai aka sa cikin akwati, aka sa cikin ruwa, sai ruwa suka kai shi gidan Fir'auna. Wanda zai kashe ka gaya ya taho, gaya ya taho har gidanka, shi zai kashe ka. Kuma haka aka yi, kuma ta hannun shi ya mutu, ta hannun shi mulkin shi ya salwanta. Domin duk abin da Allah ya kaddaro ya auku, babu yadda za a yi sai ya auku.
Duk wata dubara da ka yi, duk wani abu da ka yi, in ka yi dubara kasa kasa kaga an samu ka gode ma Allah, ka ce Allah na gode ba da ka kaddara zan samu wannan abin. In ka ga abin ya same ka, kai haƙuri, duk yadda aka yi sai ya same ka, haka Allah ya kaddaro. Babu wanda don shi Annabi sansa ya ce ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wala ta'jaz fa idza asabaka shay'un fala taqul law kana kaza lakana kaza fa inna law taftaha amala shaytan. Annabi san sai ce na farko ku ji koyarwa ta Annabi, ihris ala ma yanfa'uka, kai ƙoƙarin yin abin da ka sai yana amfanin ka. Na san training ne wata 15, bari in tafi ai training da ni. Mun cewa ayin Allah ya nuho ni ina cikin wannan ai ina gida bayan wasu sun kare training za a kakkai haka nan. Kai ƙoƙari ka je kai a wasta in billahi, amma ka nemi taimakon Allah. Kakkai tunanin cewa wai training din ne, ha ka nemi taimakon Allah. Wala ta'jiz, kakka yi wahala, kakka kasa, kakka ji wahala ka kasa. Fa in asabaka shay'un, in wani abu ya same ka wanda bayan na yi ƙoƙari ba shi ni ka so ba ya saman, fala taqul law, kakka ce kai da dai kaza da kaza, da wannan da an yi kaza. Annabi ya ce fa inna law taftahu amala shaytan. Law da kake cewa da an yi kaza da kaza, da yana buɗe hanyar shaytan. Zaka ce da kaza da kaza, sai shaytan ya ta shigowa, sai shaytan ya ta shigowa, sai shaytan ya ta shigowa. Kaga an samu matsala kenan. Don haka Annabi sai ya ce duk abin da ya same ka bai kasance zai yi kuskuren ka ba, duk abin da ya kuskuren ka ba zai kasance zai same ka ba. Saboda haka wannan wasiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam wa Abdullahi bin Abbas, hadisi ne dogo, kun san shi, yana cikin Sunan Tirmizi, a nan ƙasa ƙasa yana cikin wani littafi Arba'una Hadis ko hadisi na 19. Wannan fa'ida ce mai kyau wadda nake baku wasiya ku riƙa ta, ku yi amfani da ita a duk rayuwarku. Wannan yana nuna cikakken tawakkuli ga dogara ga Allah, sanin cewa abin da Allah ya rubuto min ya saman shi zai samu na, abin da Allah bai rubuto min ba ba zai same ni ba. Idan kun ka riƙe wannan shi abin da muke so. Me yasa ana buƙatar kowace al'umma wannan aikin da kuke, ana buƙatar kowace al'umma, yana cikin ayyuka wayanda ake buƙatar kowace al'umma a wannan ƙasar da muke zamne, da wayanda muke addini ɗaya da su, da wayanda ba mu addini ɗaya da su. Ana buƙatar kowane jiha a ce wannan jiha ɗauka kaza, wannan ɗauka jiha ɗauka kaza. Don mi? Domin muna da bambancin al'adu, muna da bambancin addini, muna da bambancin yare. To kasance kai zaka wakilci addinin ka mana, tunda sauran kowane. Don me ake cewa ai haka? Don me ake rabawa a ce kowane jiha a ɗebo, kowane jiha ya kasance suna da? Domin akwai bambancin addini, ana son kowane addini. In baka da tauhidi baka wakilci addinin ka ba, kaga an samu matsala kenan. An kai asali don me ake son kowane jiha tana nata nambobi? Domin kowace jiha, kowane addini ya kasance yana da wakilci. To amma kai in baka da tauhidi ba, baka wakilci addinin musulunci ba. Don haka ku riƙe tauhidi. Kada wannan aikin ku shigo kawai sai a bar karatu. Da ka shigo ka watsar da karatu addini, kada ko alama ka yadda ka yi haka. Ana biɗar duniya ne a nemi lahira tare. Mai hankali shine wanda ke neman duniya nemi lahira. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ulaika alaihim nasibun mimma kasabu lahum nasibun mimma kasabu. Cikin mutane akwai mai roƙon ya ce Allah ya bani duniya ya bani lahira. Wa'annan suke da babban rabo cikin aikin da suka yi. Saboda ku tabbata cewa duk abubuwan da za ku yi ba ku mance addini ba. Idan kun ka fita da cikin wannan camp din, duk inda ka samu kanka, in wani gari an kai posting ɗinka, in wata unguwa aka yi posting ɗinka, in wani aiki aka yi posting ɗinka, Ƙur'anin ka yana tare da kai. Ko da yaushe kana karanta Ƙur'ani, ko da yaushe kana zuwa makarantar garin inda ake karatu kana yi, ko da yaushe ka ga mugun abu ya kasance kai za ka ƙoƙarin kare mugun abu. Idan hukuma ta ɗauke ka aiki ne domin ka kare mugun abu, to in ka ga ana abin da bai dace ba wanda Allah ya hana shi, ya fi cancanta ka kare. Dukkaninmu da wanda ke aikin irin wanda kuke yi, da wanda ke wani aiki wanda ba kuke yi ba, dukkaninsu dole ne, wajibi ne ka kiyaye abin da aka baka rantsuwa a kai ne, wajibi ne ka yi aikin da aka baka albashi a kai ne, ka tsare shi, amma wajibi ne ka yi aikin Allah fiye da shi. Kowane aiki ne. In ɗan kasuwa kake, mugun kuskure ne ya kasance cewa baka tsayawa ka dage wajen kasuwancinka. Idan ma'aikaci kake, sawa irin wannan aikin naku ne ko irin aikin mu ne na wanda ake ɗaukaka wata a biya ka domin kai wani aiki a ministry kaza ko wani ministry kaza, ko irin aikin su wane ne, ko irin aikin wane na karanta suwa da aka ɗauka yayi, dole ne ka kiyaye yadda an ka baka aiki ka tsaya ka yi, amma ka tabbata haƙƙin Allah yana gaba ga haƙƙin kowa. Saboda haka zan yi aiki domin a bani albashi, zan tsare ƙasa, zan yi kaza, amma lokacin da ga wannan abin da bai dace ba, bai hana mai wa'azi, wani abin da kake ba daidai ba ne, wannan aikin wa nake, wannan aikin Allah nake yi. Shi yahi albashi mai tsoka, shi a albashi ne aljanna ne, shi a albashi ne wanda ya maka alƙawari ne lokaci bai yi a ce to har yanzu dai kuɗin nan ba a sa musu hannu ba, har yanzu alƙawarin nan shi babu haka akai. Shi lokaci na yi da ya maka alƙawari zai baka, kuma ba da ya maka alƙawari yake baka ba, ninninka ma yake yi. Sai ka ce wai wannan nawa ne, sai ya ce eh tabbas naka ne, na baka, na ninninka ma, na ninninka ma. Musa hadisai da yawa da ke magana da Allah zai ba wasu aljanna su yi ta mamaki rana kiyama, ce Allah zaka yi istihza'i da ni? Yace ba istihza'i nike da kai ba, naka ne, na baka duka. A ce mai kana son mulkin duniya da abin da a cikin ta, ce na an ninka maka so 10. Kaga wannan shi yake ba su. Saboda kada ka yadda Wani aiki kowanne ne, wauta ne aikin kasuwanci don kana son ka zama babban ɗan kasuwa, ko aikin kaki don kana son ka zama babban mukami, ko aikin ministry domin kana son kai babban matsayi, ko aikin siyasa domin kana son ka kai babban matsayi, yasa ka ji cewa zaka ba Allah ko zaka ba hanyar Allah, ka yi hasara. A riƙe aiki ka ta duniya, ka yi shi da kyau da kyau. Annabi sallallahu alaihi ya ce inna Allah yuhibbu ahadukum idza amila amalan an yutqinahu. Allah yana son ɗayanku idan ya aikata aiki ya kyautata shi. Ɗinkin tela ya kai, ya kasance zai ɗinkin tela da ya fi na kowa kyau. Allah yana son haka. Idan za ka yi ɗinkin tela, ya zan shagon ka na ɗinkin tela shi ya fi na kowa ya ɗinki, za a baka lada. Allah yana son haka. Idan ya kasance a'a, aikin kaki kake yi, za ka tsare ka yi aikin kaki yadda ya kamata fiye da na kowa. Allah yana son haka. Annabi ya faɗi za ka samu lada, wata extra lada da za a baka. Ko waje aikin ku ya an gano ka ai za a baka, ana karrama wasu a kowane aiki, ana karrama wasu domin sun nuna wani ƙwazo extra. Zai yi wani ya nuna ƙwazo extra, matsala sai ya kasance ba a karrama shi ba saboda waɗanda ya yi saboda su ba su sani ba ko. To amma shi Allah akwai da za a yi kai bai sani ba. To idan ka kyautata aikin, Allah ya ce, Annabi sai ce Allah yana son wanda zai yi aiki ya kyautata aiki. Sai ka kyautata aikinka, amma kada ya hana maka neman lahira. Allah tabaraka wa ta'ala ya muna jagora. Allah ya ɗauka addinin musulunci akan sauran addinai. Mu sani kowane aiki muke, mu wakilan addinin mu ne. Kowane aiki muke, wakilan addinin mu ne. Ya za mu yi mu addinin mu wakilci? Mu san abin da addinin mu ya ce. Wani yana ce tunda wakilin addinin mu nake, bai in kashe wanda ba addinin ba. Addinin musulunci bai ce kashe wanda ba addinin ka ba. Amma dai lokacin da ka yi aikin ƙwarai, ka yi halin ƙwarai, an ka yabe ka akan sunanka Muhammadu, to ka zan wakilin addinin ka, an san musulmi kake. Ka yi wani abu na ƙwarai, sunanka Abubakar ko sunanka Umar, kaga an san wakilin addinin ka kake. Sai ka yi aiki na ƙwarai, ka wakilci addinin ka. Sannan bautar Allah kada ka batta. Idan kana bautar Allah, lokacin Allah zai taimake ka aikin da kake yi, ka samu nasara, ka samu ci gaba. Allah ya muna taimako, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ya mata albarka. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimaki musulunci akan kafirci a ƙasar mu da kuma sauran ƙasashe duka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Alhamdulillah, Allah ya saka malam da alkhairi. Da yake akwai tambayoyi kuma suna da alaƙa da ainihin darasin da muke, za mu roƙi malam ya daure ya ansa mana su insha Allah. Na'am. Malam, tambaya ta farko, malam mai tambaya ya ce amfani da laya kowace iri ne bai da kyau, ko akwai wanda musulunci wadda ta yarda da shi? Allah mai da malam gida lafiya. Wai laya akwai mai kyau a musulunci?
Kyau babu wadda adda kyau in don kyau ne, amma akwai wadda ba shirka ba ce. Ku kiyaye. Wanda an ka rubuta ma Qur'ani zalla aka bashi aka ce ya rataya a matsayin laya, abin da ya yi muni ne, ba abu mai kyau ba ne. Domin Qur'ani ba a saukar da shi domin a yi laya da shi ba. Ina fatan mun fahimta. Ba a saukar da shi ba domin ya kasance an ba mutane domin a rataya, in ka tarata shi zai tsare ka da kaza. Don haka abin da kai kayi bidi'a, kayi abin da bai da kyau, amma ba shirka kai ba, domin sunan Allah ne. Da wa kai shirka? Kaga da Allah, a Qur'ani siffa Allah ne. Saboda haka ba za a ci kai shirka, amma abin da kai babu kyau. Saka laya babu wadda adda kyau, da ta Qur'ani wadda ba ta Qur'ani ba. Lokacin da aka baka wata rahonni, an ka kira sunan wani aljini ciki aka baka rataya, wannan kayi shirka da Allah. Kayi shirka da Allah. Domin me? Domin wannan sunan aljani ne, domin wannan sunan wani abu na aka baka, wani so kulle na aka yi, Qur'ani ne aka hada daga, kayi shirka. Amma in ta Qur'ani ce ba za a ce shirka ba, amma babu kyau, kyau kan babu. Domin Qur'ani ba an saukar da shi ba ne domin a yi laya a dinga ratayawa. An saukar da Qur'ani ne domin a karanta, a yi amfani da abin da aka karanta. Wallahu ta'ala alam. Don haka nisanci kowace iri. Lokacin da Annabi sun sai ga wajen ga waccan ga wancan ya ce mai ya tasge ta, Annabi sun bai ce mai ta Qur'ani ce ko ba ta Qur'ani ba ce. Kun ga Annabi bai tsaya neman kowace iri ba ce ko kowace ce, cewa yayi in zi'a fa inna la taziduka illa wahana. Kowace ce cewa Annabi cewa ka tasge ta ba ta ƙara maka komai sai rauni. Kuma don Allah, don me za ka sa laya? Duk saura da ba sa laya ba, mi ya auku gare su? Kai ɗaya mai laya, kai ɗaya wani abu bai samu. Haba, ka diba duk inda kake cikin jama'a kake, duk su ba abin da ya same su, ko mi samun su zai kai da adda laya, kai ɗaya ba zai sama ba. Wannan abu yayi muni, wallahu ta'ala alam.
Karmakalla, tambaya ta gaba ya ce, malam, menene kandun baka? Sa'annan menene abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da dangane da kariyarsa?
Mumtaz, wannan yana da muhimmanci. Kai kandun baka shi ce ma al'ain. Ya zo cikin hadisi da ya ce al'ainu haqqun, law kana shay'un ko law kana shay'un yasbiqul qadara la sabaqahu al'ain.
Annabi sun sai ce kandun baka gaskiya ne. Da akwai wani abu da yake rigan kaddara, yake canza kaddara, da kandun baka ya kasance. Me kandun baka? Ibn Qayyim, wani daga cikin manyan malamai, ya tabbatar da cewa kowa yana da kandun baka. Dukkanin kowa yana da kandun baka, amma kandun bakan wani ya fi na wani ƙarfi, na wani bai da ƙarfi. Ya kandun baka yake? Kandun baka shine in ga wani abu mai kyau, in ga wani mutum mai kyau, in ce masha Allah, in ki cewa masha Allah, ce kai wani yana da kyau. Zai yi wani rashin lafiya ya kama shi, zai yi idon shi ya fita, misali ya samu ciwon ido ya makabce ko ya zan ido ɗaya. Domin me? Domin wannan bakin da na wani faɗi zai kasance ya yi wannan tasiri. Zai yiwu kaga wata mota ka ce kai wannan mota ta yi kyau, sai ya kasance ta je ta yi haɗari ko ta lalace, ta dinga ba mai ita matsala. Amma nau'i nau'i ne, na wani ya fi na wani ƙarfi. Wani zai faɗi sai kasance cewa abin da ya auku ba mai yawa ba ne, ka fahimta? Wani zai iya kila ya ga wani mutum mai kyau ce kai wannan mutumin akwai kyau gare shi, sai kasance kila sauro ɗaya zai cizo ne. Kun fahimta ko? Kun ga nace wannan ba abin gaba ne. Ko ya kasance sai a yi wani abu sai kura ta watso mai. Zai yi wani in ya faɗi haka ya haɗari, ya zama ya yi haɗari mota ko wani abu ya kasance cewa jikin ya lalace. Kandun baka yana da Annabi sansa ya ba da magani ne nau'i kala biyu. Kala na farko kafin ya auku, kamar rigakafi ne kenan. Me kafin ya auku? Kafin ya auku magani ya kasu kashi biyu. Kashi na farko ga shi wanda za awa. Wanda za awa shi ina karanta azkaru sabahi wal masa'i. Kullum ya tashi ya kiyaye sallah cikin lokaci. Bayan ya gama sallah asubahin ya tsaya ya karanta ayatul kursi, ya karanta falaki uku, nasi uku, qul huwallahu ahad uku, ya karanta duk abubuwan da sun ka tuzgo ana karantawa da safe. To insha Allah wannan zai kasance kariya gare shi, ko da wani ya faɗi ba zai kama shi ba. In shi da ya mance, akwai magani na biyu ga shi wannan zai yi. In zai faɗi sai ya ce masha Allahu tabarakallahu. Ya ce kai mota ga tana da kyau, masha Allahu tabarakallahu. Don shi Hausa aka ce baka cewa tabarakallah. Kun bai ta ko? To amma ka ce tabarakallah dai, ka ce masha Allahu tabarakallahu. Tabarakallah Hausa ta, ka gane? Shi kuma annabi abin da ya koya, ka ce masha Allahu tabarakallahu. Watan wani mutum cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kyau, sai ya cire tufafi ne yana wanka. Kun san lokacin da ya cire bakin nikajin gulbi ne ko ta koraba ko yana wanka, ko kuma bakin gida ne kila ɗaya yana wanka. Sai wani daga cikin sahabbai sai biyo ya ce ka shi wani yana da kyawun jiki, yana mai kawai sai ya faɗi ya suma. Sai rashin lafiya. Sai ga ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce bima ya qatulu ahadukum akahu halla barak, misa ɗayan ku zai kashe ɗan uwa ne, misa bai ce masha Allahu tabarakallahu ba. Kun ga aka nuna inda ya ce masha Allah tabarakallahu da wannan abun bai zai same shi ba. Wannan su ne magani biyu kafin ya auku. Na farko ga shi wanda zai auku a kai ne, kana da mota mai kyau, kana da gida mai kyau, kana da uniform mai kyau, in ka sa kyau suka yi ma, kana da tuwahi masu kyau, kana da kaza, ka kiyaye askaru sabahi wal masa, bayan asuba ko bayan la'asar, in ya wuce bayan magariba. Shi kuma mai faɗi ya ji tsoron Allah ya ce masha Allah tabarakallahu in ya faɗi ko da yaushe, don bai san abin da zai aukuwa ba. Na ɗaya ka hanya auku kenan. In ya auku me ya magani? Annabi sallallahu alaihi wasallam wancan sai ce iktasil lahu, kai mai wanka. Ina aka wankewa? Kamar da Imam Zuhri ya ce zaka ba da tuwayinka a wanke tuwayinka inda suke shahuwar jikinka, in zane ne, in wando ne, akwai inda kake kulla shi, inda zariya, sai ka ba su sai a wanke wannan wurin. Idan aka wanke wannan wurin da irin inda kake sa wajen wuya duk a wanke. Wannan hadisi Annabi sun ya faɗi haka, sai a ba shi yayi wanka da su. Insha Allah in yayi wanka abin zai warke. Misali da zai auku haka yanzu, kaga wani kace kai wani yana da kyawu, sai ya faɗi ya suma, ko wani rashin lafiya ta taso, to sai ka a samu wannan wurin. Annabi sai ce iktasillahu, kai mai wanka, ka wanke inda ake buƙata, ka wanke inda yake taɓin jikinka na tufafinka, sai a bashi sai yayi wanka, insha Allah zai yi. Saboda wancan da yayi aka basuwa sai ya kasance yayi wanka da shi kuma ya samu dama. Wallahu ta'ala alam.
Malam sai ke haƙuri. Masha Allah. Wannan ya ce, shin malam, mutumin da ya ce duk umarnin da malaminsa ko kuma malam wani ya bani sai na bi, shin malam wannan nau'in bauta ne?
Na farko bai kamata ka samu wani wanda duk ya baka umarni zaka bi ba in ba Allah da manzon Allah ba. Su kaɗai ake biya. Don mi manzon Allah? Domin Allah ya nuna umarni mu bi manzon shi. Sai haka duk umarnin da kawwa, duk da'ar da kawwa manzon Allah, da'a ce ga Allah. Mallamai fa ana musu da'a? Eh, mallamai ana musu da'a, domin Allah ya ce wa atiullaha wa atiur rasula wa ulul amri minkum. Ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah, ku yi da'a ga ulil amri minkum. Su wane ne ulul amri? Ulul amri sun kasu kashi biyu: akwai shugabanni, akwai mallamai. Wannan tace fassara mafi ƙarfi kamar yadda Imam Ahmad ya fassara. Ku yi da'a, amma ku ku je da Allah ya ce. Sai Allah ya ce wa atiullaha, ku yi da'a ga Allah, ko kuna bai da ni? Sai Allah ya ce wa atiur rasula, ku Yi da'a ga manzon Allah. Sai Allah ya ce wa ulul amri minkum, ya ce wa ati'u ulul amri minkum. Ina fata kun fahimta. Allah sai da an ka ce wa ati'u, yana tashi wa ati'u ko? Manzon Allah yana tashi wa ati'u ko? Sai aka ce wa ati'u rasula. Ulul amri kuma ba a ce wa ati'u ba, sai aka ce wa ulul amri minkum, ba ƙara musu wa ati'u ba. Yanzu cikin aya guda nawa Allah ya ce wa da'a? Uku ko? Allah da manzon Allah da shugabanni. Shugabanni su ne mallamai da shugabanni, ulul amri ko? Amma ati'u nawa a cikin ayat? Ati'u biyu ko? Saboda mi? In zaka fassara ayat daidai ne, kuwa Allah da'a, kuwa annabi da'a, kuwa shugabannin ku da'a. Domin Allah abin da ya ce kuwa Allah da'a, kuwa annabi da'a da shugabannin ku, an ce da su kun ga sun shigo ciki ko? To don me ba a ba su adi'u su ta kansu ba? Abin da yasa ba ba su adi'u su ta kansu ba, domin shi Allah duk abin da ya umurce ka, duk abin da ya umurce ka zaka aikata ne. Baka tsayawa cewa don mi kaza kaza. Sallar gada muka don mi guda biyar, ni guda huɗu ya kamata mu yi, ai magariba ta yi kusa da isha, ya kamata a ɗauke guda. Babu haka nan. Don mi ga magariba mu raka uku, isha'i a ce sai mun yi huɗu? Don mi guda ɗaya aka bayyana wa can, can a ƙi bayyana biyu? Babu wanda ya san saboda mi. Domin Allah ba a tambaya ce saboda mi, da ya ce aikata aikatawa aka. Ina fata kun fahimta. Don shi Allah yana da wa adi'u, manzo Allah ma yana da adi'u, awa adi'u shi ma tashi ta kan shi. Ya annabi ya ce ayi kaza, a ce don mi annabi ya ce mu yi kaza? Ni fa kaza kaza kaza. Annabi sassa ya ce in za mu sallah mu aza hannunmu na dama bisa ga nagu. Don mi zai ce mu aza hannun mu? Ni fa don mi zai muna wannan? Mu ba Allah ya ce mu yi ba. Annabi sassa ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Don mi za mu yi kamar yadda muka ga yana yi? Annabi ya ce ku gaggauta buɗin baki, ku jinkirta sahur ga azumi. Don mi za mu yi haka? Kuma annabi ya ce a'a. Da annabi ya ce ai za mu yi, ba sai mun gane saboda mi ba. Don shi Allah yana da adi'u, manzon Allah yana da adi'u, amma ulul amri ba su da adi'u. Haka su umarnin su sai yayi daidai da na Allah ko da manzon Allah. Don shi su Allah sai kisa musu wa adi'u, sai ce wa ati'u Allah wa ati'u rasula, su kuma wa ulul amri minkum, shugabanni da mallamai su ma ai musu da'a. Amma yaushe? Lokacin da magana su bata ci karo da ta Allah da ta manzon Allah ba. Idan ya kasance ga abin da ya kamata Allah ya ce a yi, wani shugabanka na aikin ku ne na kaki ko na aikin waje ne ko shugaba ne ya ce ga yadda za a yi, ko kashe ka zai yi, ba a yi mai da'a, za a wa manzon Allah da'a, za a wa Allah da'a. Lokacin da ya umarce kai wani abu da ba annabi ya hana kai ba, ba Allah ya hana kai ba, lokacin dole kai mai. Lokacin da malaminka ya yi maka umarni da wani abu da Allah ya hana, manzon Allah ya hana, dole za ka tsaya, ba za ka yi mai da'a ba. Daga cikin abin da Allah ya hana ko manzon Allah ya hana shine bid'a. Ya baka wani wurdi da baya cikin Qur'ani, baya cikin hadisi, shi ya kirkiro shi dai ya baka kai, wannan ba za ka yi mai da'a ba, domin Allah ya hana, manzon Allah ya hana.
Wani lokaci mutanen mu ana sa su in su yi defaulting na laifi, sai a ce su cire takalmi ɗaya su tafi da ɗaya. To muna da wa sauran bayani cewa su cire takalmin gaba ɗaya tunda annabi ya hana. A ɗan ƙara bayani don wasu ba su.
Mala Ahmad ya ce ya min wani tunatarwa mai kyau cewa kila wataran kuna laihi sai a ce ka cire takalmi ɗaya kai tafiya da ɗaya, kuma annabi sansan ya hana ai tafiya da takalmi ɗaya. Kaga abin da ya fi ne sai ka cire duka biyu ɗin. Kaga shi wanda ya baka umarni sai ya aza cewa duk da'a ca, bai san akwai wanda ka wa da'a can ba wanda ya yi shi. Chief commander ka wa da'a. Wallahi wala.
Malam, jama'a dai ba su gaji da kai ba. Wani ke tambaya cewa wai mai hukuncin shan wani rubutu, ban san wanda yake nufi ba, amma wani rubutu ya ce, ko wani icce ko wanka da shi a matsayin maganin bindiga, ƙarfe, sanda da sauransu.
To ina baka kila za a tara ku wajen wataran wajen koyon halbi. Wanda ya shawo sai ya dan tsaya sai a gwada da shi. Sai kowa sai a gwada da shi a gani. Shan magani, shan Qur'ani, a rubuta Qur'ani a sha, akwai sabanin malamai ƙwarai gare shi, malaman Ahlus sunnati wal jama'a. Na farko dai bai inganta annabi ya rubuta kowace aya ya sha ba. Bai inganta an samu daga wani sahabi ya rubuta aya ya sha ba. Amma ya inganta daga wasu daga cikin sahabbai da wasu magabata na ƙwarai suna ganin in Qur'ani ɗaya an ka rubuta an ka sha, ba da itikadin cewa mutum yana cikin zuciya ta yana raya cewa wai Allah ya ce in sha ko annabi ya ce in sha, in an san yana magani kaza babu matsala za a yi amfani da shi, domin duk maganin duniya ana yi da tajruba. Amma wannan ba ibada ba ne ka cewa kai min ka sha da baka la ni paracetamol sha, ni kuma aya ni sha, kana ganin kamar kai wani abu na Allah. A'a, in an tabbata yana sha, domin me? Domin aya an rubuta ta da icce ko da taddawa ko Da aka yi da taddawa, zai yi cikin taddawa da jirai a samu wani icce da ke magani. Kun san akan ɗebo itace a jika a sha, ai ko suna magani. Akwai mai ciwon ciki, akwai mai ciwon kaza, akwai mai ciwon kaza. Ya rubuta a samu magani akan wannan. Zai yi cikin Qur'ani a samu abin da ke magani, ba matsala ba ne, amma ba za ka mai sai ya kasance ibada ba. Wannan ra'ayin Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ne, cikin manyan malaman sunna, ra'ayin Bin Baz ne, ra'ayin mutane malaman ahli sunna kan da yawa ko mafi yawa suna ganin cewa babu matsala in Qur'ani da ya ka rubuta. Domin me? Domin magani, ku kiyaye ka'idan magani. Shi magani ana samun shi akan tajruba ne, amma duk wanda ya ce ban sha, shi ya ma fifita lafiya lau. Ya ce ni kan ban sha, ya fifita lafiya lau, domin annabi bai sha ba, ba a samu wani sahabi ya sha ba. An samu daga Abdullahi bin Abbas irin wannan magana ta cewa ana iya rubutawa a sha, amma dai ban san wani abu da ke tuna cewa bancin shi wani ya sha ba, ko kuma shi din ya inganta ya sha. A magani shi tajruba ne, kun fahimta? Magani da experience ake gane magani. Duk wanda awari na ɗaya nan cikin ku, ko kila ma wanda bai kai ni ba, da ya san lokacin da aka sai da Pensik, ko Pensik aka ce mai, da Pengo da Kafino. Yau da gobe sai a gane ba su yi, sai yanzu paracetamol aka sha. Daga baya haka magani yake shi kowanne iri, sai a gane yanzu paracetamol kai duk yanzu ka bar ganin su. Da idan mutum na malaria, chloroquine aka yi mai. Daga baya gane ta yi failing, ba ta maganin malaria, aka yin wasu da ake yi yanzu. Nan gaba zai yi a gane cewa akwai wani abu da ya paracetamol, a bar paracetamol. Shi magani yau da gobe ne. Zai yi wani icce a gane cewa iccen dogon yaro yana magani kaza, icce kaza yana magani kaza. Wannan kan babu iyaka. Duk yadda experience na mutane da tajruba na mutane ya gano cewa ana yi, babu matsala. Matsala ɗaya a ce a baka Qur'ani a ce ka rubuta ka hada da jini, kaga wannan shirka ne, zaka sa Qur'ani najasa. Ko ka rubuta ka hada da wani abu kaza da bai dace ba, ko ka wanke kaza da shi inda bai dace ka wanke ba, kaga wannan kayi shirka. Ka hada Qur'ani, magana Allah, siffa Allah, ka hada shi da wani najasa wanda bai dace ba. Amma in dai wani magani ne da za a baka na wani cime ka sha, maganin ƙarhi ko maganin kaza ko maganin kaza, an ka baka ka gwada, in ya sa ka zawo kai zawo ka gama, in kuma bai sa ka zawo aka sa a yayi, shikenan. Tajriba ne, experience ne. Za ka game da shan Qur'ani, shi Qur'ani ba a shan shi akan ibada ne, ko Allah ya ce a sha ko Annabi ya ce a sha. In ka kisha gaba ɗaya ka huta, babu wanda ya ce maka dole sai ka sha, babu wanda ke ce maka sha ibada ne. In ka ga wani ya sha, ban ba ku shawara ku saurin ce mai yan bid'a. Dalili kuwa samun manya-manyan malaman ahlus sunna da suka yi fatawa ana sha, ni kan ban sha, amma tunda an samu malaman ahlus sunna da suka yi fatawa ana sha, matsalar saɓani ce, wanda ya sha insha Allah ba za a aibanta mai ba. Wallahu ta'ala alam.
Na'am. Karmakalla, tambaya ta ƙarshe insha Allah a wannan zaman namu. Ya ce to malam, idan ka karanta Alƙur'ani ka tofa a ruwa ka sha don ya yi maka magani kamar maganin ciwon ciki, to shi wannan camfi ne?
Wannan ba canfi ba ne, wannan daidai ne. Ana karanta Qur'ani a tofa ma mara lafiya, ana karanta Qur'ani a tofa ma mai lafiya, ana karanta Qur'ani a tofa ga wanda baya iya karantawa, ana zai karanta mai tofa ya sha. Kun san menene? Annabi sallallahu alaihi wasallam duk zai kwanta bacci sai karanta qul huwallahu ahad da falaki da nasi, sai ya toha, ya toha ga hannu ne, sai ya shafa daga sama zuwa ƙasan jikin shi. Lokacin da ya rashin lafiya ta yi tsanani bai iya karantawa, Aisha ke karantawa. In ta karanta sai ta ɗauka hannun Annabi sai ta toha, sai ta shafa da hannun Annabi, saboda hannun Annabi ya fi nata albarka. Kun ga fahimta? Sai ta toha ga hannun shi, ba ta toha ga nata, sai ta shafa. Kaga yanzu da kai da shi ba a san wanda ya yi albarka ba, sai ka toha ga hannun ka shafa ma wani. Haka ana karanta Qur'ani a toha a shafa ma mara lafiya. Zai yi a toha in ka cikin kana ciwo, a tofa a karanta, ko a riƙe waje a karanta. Mun san hadisi Abu Sa'id al-Khudri wanda suka tafi a wani ƙauye ko wani gari, suna tafiya, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne suka ce lokacin kwana yayi, suka ce don Allah jama'a garin nan, don Allah ku ba mu waje mu kwanta. Suka ce wallahi ba mu ba ku ba mu saukar da baki. Ana nan dare na yi sai kunama ta ciji shugaban garin, ya aza tsuwa. Kun san mushriki da raki, yana ta tsuwa, wayo shi Allah, wayo shi gane bai sai da za a yi ba. Aka ta neman magani, komai an ka sa, kunama ta ki faɗuwa. Sai aka ce to bai aje inda ga waɗancan mutane da suka zo kuyi suna da maganin kunama, bai aje a gani a suna da maganin kunama. Aka ce kuna da maganin kunama? Suka ce eh, muna da maganin kunama. Aka ce ku zo ku yi. Suka zo suka riƙe wurin, suka yi mai tawada, suka karanta mai Fatiha, sai ta faɗi. Fatiha suka karanta sai ta faɗi. A suka ce ba za mu karanta ba wallahi sai an biya mu. Kun san da mun ka ce ku ba mu wajen kwana, kin ba mu kuka yi, za ku ba da kaza da kaza. Suka ce a suka yi jinga, suka karanta sai kunama ta faɗi. Da aka ba su, suka zo suka ce kai, mun karanta Qur'ani mun anshi kuɗi, mun yi tawada, mun toha musu Qur'ani, ana haka wallahi kan mu yadda mu ci abin nan, bai mu zo inda manzon Allah mu haɗa mai. Da suka zo suka ga manzon Allah, manzon Allah ce ku raba da ni. Kun ga na ci abin daidai ne ko? In ai haramun ne, Annabi san bai zai ci a raba da shi ba ko? Saboda haka yana halatta Irin wannan a karanta Qur'ani a tofa ma waje da bai da lafiya, a danne wani wanda bai da lafiya a riƙe shi a karanta mai Qur'ani, wanda aljannu suka shiga shi ma a karanta mai Qur'ani, wanda cikin ka ciwo ka karanta wata aya ta Qur'ani ko karanta Fatiha ka tofa ma ruwa ka sha, dukkanin shi daidai ne. Allah tabaraka ta'ala ce wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Muna sauka suwa daga Qur'ani abin da ke warkarwa ne da kuma rahma jinƙai ga muminai. Saboda haka yana halatta a yi, wallahu ta'ala alam.
To alhamdulillah, Allah saka malam da albarka da alheri. Sai sanarwa kamar yadda aka kawo tun ɗazu, na ɗan yi kuskure ban faɗe ta ba. Ana sanar da al'umma waɗanda suka taru nan da ma na nesa, akwai kasusuwa na malam, ƙila ma da wasu malaman an zo da su, don haka a yi ƙoƙari a saya. Kaɗan daga cikin waɗannan kwaɗaita muku akwai Reinvigorating the Youth, ko wani kasa ne na malam, ya kamata ku saye shi, ku matasa ne kuma 'yan boko, a yi ƙoƙari a saya, a mallake shi, a ga abin da ke ciki. Akwai wani huɗuba da ya tuba, Allah sa duk malam sun zo da shi, tuba daga zunubai. Huɗuba ta kai huɗuba gaskiya, ya kamata kowanne ya same ta. Ɓangaren mata akwai ƙasar ɗin haila, Bulugul Maram na haila, yana da kyau kowa ya ta siya. Kullum damun ma ake, matata ta bugo min waya, jini iri kaza, ka sai ƙasar ɗin ka huta. Da fatan Allah subhanahu wataala ya albarkaci wannan karatu da muka ji.
Amma ba wankewa za su yi a shafa ba.
Allah ga ta wala. In ka sai ƙasar ɗin ba wankewa za ka yi a shafa ba, a saurara ya amfani da abin da ke ci malam. Zan bai da abin magana a wurin Amir sai godiya ga waɗanda suka taru a wurin insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A godiya muna yin ta ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko da damar halarta wannan lakca ko kuma wannan nasiha da malam ya gabatar mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma malam da mafificin alkhairinsa, da mu da muka zo muka saurara, Allah ya ba mu ikon aiki da mu da shi da dukkanin abin da malam ya faɗakar da mu a kan shi, ya kare mu daga dukkanin abin da muke ji ma tsoro. Kuma wannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya kawo mana malam lafiya, ya maida shi gida lafiya. Kuma kamar yadda aka sani, har wa yau muna ƙara sanarwa cewa malam zai sake zuwa ranar hafla, cewa ran Asabar insha Allah zai zo ne, yana cikin malamai waɗanda za su yi mana nasiha a wannan wuri. Shi yasa muka ce don Allah 'yan uwa su yi haƙuri, ne tashi nema malam magana game da tambayoyi za su yi yawa. Na ɗaya dai ba mu yi sallan isha'i ba, kuma akwai ƙa'ida na doka da abubuwan da suke gaba gare mu na abu nan, an ce aje a haka to sai mu kwana ma. Ina fatan Allah yadda na sani malam ba zai gaji ba, don da al'umma ne suka abun gan shi, zai iya haƙuri ya daure ya taimana, amma dai komai yana da lokaci. Saboda haka sai a yi haƙuri da wannan. Allah amfanar da mu da abin da muka ji da mu da ku baki ɗaya. Wannan shine, wassalamu alaikum wa rahmatullah. Sai dai kuma don Allah mutane su yi haƙuri, mafiya akan gayyaci abubuwa na ga wayansu ba su damu ba sai su je. Mun sha gayyato malamai, ga haɗuwar jama'a yana ƙayawatar da al'amari kuma yana iyar da sako zuwa ga wasu. Abinda ka ji baka sani ba za ka amfanar da al'umma. Saboda haka kada a manta ran Asabar, don Allah wanda ka san zai abun nan ka faɗakar da shi domin halartar wannan abun nan muhadara da sauran wa'azuka da ake yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To bari mu ba Malam Bashir sai mana addu'a a taƙaice insha Allah mu tashi mu gabatar da sallah ta isha'i.
سبحانك اللهم ربنا بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.